أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To ci gaban tafsirin suratu Ali Imran. Je mun karanta aya 42 da kuma 3 da 4. Zan tashi aya 45 kenan. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه. Kafin nan an biyo mu bashin wani abu kaɗan dangane da inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alami, cewa Allah ta'ala ya zaɓe ki. Allah mala'iku ke ma Maryam albishir cewa wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alami, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Mun karanta wannan jiya, kuma mun kawo shigen irin wannan a haƙƙin Sayyidat Nisa'il Alami, cewa meye ma'anan zaɓen Sayyida Maryam. Aka ce har zaɓi biyu, aka ce kuma na farkon yana da ma'ana daban da na biyu. Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alami. To kuma muka ce an tafi akan cewa ainihin zaɓen Sayyida Maryam a nisa'il alami nan zamaninta ne, kuma zaɓen Sayyida Zahra kuwa a nisa'in alaminta da alam ɗin Maryam da dukkan alamomi yawa tun daga farko har zuwa ƙarshe, da ruwayoyi da suka tabbatar da hakan, da kuma ruwayoyi wanda kuma hata ama suna da shi wanda ya nuna zaɓi irin na wanda Allah ta'ala ya ma wasu ba'arin bayansa mata hususa. Ciki akwai ainihin Asiya matar Fir'auna, ana ce mata Asiya binti Mazahim, matar Fir'auna wadda ta imani da Musa, Fir'auna ya azabta ta har ya kashe ta, da kuma Maryam ‘yar Imrana mahaifiyar Isa, da kuma Khadija bintu Khuwailid, da Fatima ‘yar Muhammad. Wayannan su ne zaɓaɓɓu a cikin mata. To kuma kamar yadda ko da an ce annabawa akwai waɗanda suka fi tilkar rasul faddala ba'dhum ala ba'd, kuma a cikin su akwai ulul azmi, a cikin ulul azmi din ma akwai wanda ya fi wani. Saboda haka a cikin jerin wayannan matan akwai ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu. To kuma ƙarshen abin da makaranta ya nuna zaɓin wasiyi wanda jela ne na magana ɗin, amma dai akan zaɓin Sayyida Fatima ta Zahra ne, amma ana kawo batun wasiyi na cewa Shamunu Safa shine wasiyin ainihin Isa alaihi salam, kuma da zancen cewa wanda ya bi Shamunu Safa shi ya bi Isa. To sannan kuma ainihin a jeran wannan hadisin ne ainihin ya nuna cewa an kawo ma manzo Allah katifa ya ba Ali, Ya je shi kuma aka cire zinari ɗin misƙali 1000 ya raba ma ainihin ya raba ma fukara ɗin Madina. Kuma manzo Allah ya ce a je a yi liyafa gidansa tunda ya samu kuɗi, amma aka zo sai ga abinci. To sai kuma sai shi ma ainihin aka tambayi sai da Fatima ta ce huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai manzo Allah ya ce misalin ki shine misalin Zakariya da Maryam, shigen irin wannan. To abinda aka biyo ni bashi ɗan kaɗan ne nake son karanto mana. A cikin Majma dangane da fassarar Mustafa ki ala nisa'il alami, sai ya ce ai ala nisa'i alami zamaniki, لأن فاطمة بنت محمد رسول الله صلى الله عليه وآله سيدة نساء العالمين. Domin alami na mutlaƙan ma'anan alam, kamar da Bahaushe yana cewa taliki, to bari mu ce haka na ɗin, na san kuskure ne, amma dai ya kuskure wani lokaci kan zauna. Ma'anan taliki haliki ne, asalin kalma ɗin da Bahaushe ke cewa taliki, ma'anansa haliki, daga haliki, haliki kuma mai halitta kenan. To amma suna nufin mahaluki ne. Ka san Bahaushe ce mahaluki, ba wani mahalukin da ya zama, ma'ana ba abin halitta kenan. Kamata ya maimakon taliki su ce mahaluki. Ta khaliq ai Allah kenan ko shine khaliq. To amma Bahaushe ne da yake hausarsa, ko ya yi murguɗa dai tun da ya karɓa za mu yi masa amfani da shin ya ce taliki yana nufin halitta ne. Kaga talikai halittu kenan, mahalukai ya kamata ya ce, ko ba lura, amma sai ce talikai. Amma talikai mai ma'anan talikai? Duk halitta taliki ne. Saboda haka duk halitta taliki ne. To tun da in aka ce rabbil alamin, ubangijin talikai, ma'ana ubangijin dukkanin halitta, duk halitta ne al'alam. Ana kiran wannan duniya sama da, ana ce mata alam, sama da ƙasa ana ce alam, ko mene ma alam ne. To taurari ma duk kowanne alam ne, ana iya ce ma alam ɗin tauraro, alam ɗin wata, alam ɗin ƙasa, alam ɗin duk alami ne duk cikinsu jimlarsu, kowane abu da ka gani alam ne. To mutane ma alam ne, alami ne. Amma an kai magana kan alam, ma'anan alam a matsayin wani gungu na halitta, ka ce kaman ka ce alamul kamar masala, ko alamin wani tauraro, ko alamin ƙasa. To alami na duk gaba ɗaya shi mutlaƙan shi ita ce sayyidat nisa'il alami, Sayyida Zahra. Alamin ɗin zamanin ta ita ce Sayyida Maryam. To kuma kamar da makaranta baya, ita ma ana tana iya zama alam mutlaqan a hususiya ta daban, kamar hususiyan cewa ita ce kaɗai aka keɓanta da haihuwa ba tare da namiji ba. Wanda wahayi ya tabbatar mana da wannan, da ba don wahayi ya tabbatar mana da wannan ba da samu ce al'adatan ba a yin haka nan, amma wahayi ya tabbatar da shi, saboda kuma sa haka Allah ya yi. To nan ya ce a cikin Majma'ul Bayani ya ce ainihin wannan shine faɗin Abu Ja'far, kuma an rawaito wannan daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ya ce fuddilat Hadijatu ala nisa'i ummati kama fuddilat Maryamu ala nisa'il alamin. An fifita Khadija akan matan al'ummata kamar yadda aka fifita Maryam akan matan alami. Wato kaga alami nan zamanin take, wato a wannan al'umma khasatan ita Khadija ita ce shugabansu, sai da nisa'i hadhihi al'umma kenan, wannan umma. Kuma amma yarta ita ce sai da nisa'i alami nan duk har da sauran al'ummu.
Ko da yake kamar da muke cewa in aka fifita ka a wannan al'umma, an fifita ka a sauran, tunda ita ce khairu umma ukhrijat lin nas. A cikin Amali na Suduk da isnadin sai zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ayyun ma imra'atan sallat fil yawmi wal laylati khams salawat wa samat shahr Ramadan wa hajjat baitullahi al-haram wa zakkat malaha wa ata'at zawjaha wa walat aliyan dakhalat aljannata bi shafa'ati ibnati Fatima. To wannan hadisin hasatan na mata ne, wannan karatun nasu ne, sai su karkada kunnuwa su ji, musamman da su ake. Manzara ma sallallahu alaihi wa alihi ce duk wata mace wanda ta sallaci biyar ɗinta na yini da dare, ta azumci Ramadana ɗinta, ta hajjaci ɗakin Allah mai rahama, ta yi zakkan dukiyanta, ta yi ɗa'a ga mijinta, ta miƙa wilaya ga Ali, za ta shiga aljanna da ceton ɗiyata Fatima. Wa innaha la sayyidatu nisa'il alamin. Saboda haka idan kina son ki shiga ta jama'an Fatima, to ga formula. In ba ka ba ran lahira ba ta san ki ba, ba ki san ta ba. Wanda ta shiga ainihin in dai ta yi wannan kuma ta yi wilaya ga Ali, ko ba lura ba, to za ta sami ceton Fatima. Faƙila lahu ya Rasulullah hiya sayyidatu nisa'i alamiha. Sai wasu suka ce ai ita sayyidatu nisa'i zamaninta ne. Wato haka wasu suka ce, kila wasu da suke da wannan ra'ayin cewa sayyidatu nisa'il alamina wato wata ce daban ba Fatima ba. To sai gashi manzo Allah ya ce wa innaha la sayyidatu nisa'il alamin. Sai suka ce da shi ya Rasulullah hiya sayyidatu nisa'i alamiha, da ta ayan tambaya, ita ce shugabar matan zamaninta na alam din. Faqala sallallahu alaihi wa alihi dhaka Maryam ibnata Imran. Wannan Maryam yar Imran ita ce sayyidatu nisa'i alamiha. Wa amma ibnati Fatima fa hiya sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalin wal akhirin. Amma ɗiyata Fatima to ita ce sayyidatu nisa'il alamin na farko zuwa na ƙarshe. Wa innaha la taqumu fi maharibiha fa yaslimu alaiha 70,000 malakin min al-mala'ikati al-muqarrabin wa yunadunaha bima nadat bihi al-mala'ikatu Maryam. Yace ita in ta miƙe a mihrabinta, mihrabiha, in ta miƙe a nata mihrabin, kaga ita ma wurin da take sallah mihrabin take. To in ta miƙe tana sallah a mihrabinta, mala'iku 70,000 sukan zo su yi mata sallama. Min al-mala'ikatul muqarrabin, mala'iku muqarrabai, ba ordinary mala'iku ba, mala'ikatul muqarrabi sukan zo su yi sallama gare ta. Wa yunadunaha, su kira ta bima nadad bihi mala'ikatu Maryam, da abin da mala'iku suka kira Maryam da shi. Fa yaqulun, sai su ce da ita, su mala'iku su ce ma sai ya Fatima, wannan hadisi annabi, ya Fatima inna la astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Hadisin na da tsawo, mun yanko daidai wannan gwargwadon ne. Idan a cikin Amalin Saduk ne, amali na da wahalar karatu kamar da ya ce, don ba babi babi ba ne. Amma wani yakan ce majalisi na kaza, majalisi na kaza, majalisi na kaza, wani yakan ce kuma hadisi kaza, ya danganta da ɗabi. Wannan a majalisi na 73 ne, in kana son ka karanta amma Amalin Saduk. Yanzu ba sai ka mallaki bugaggen littafi ba na takarda ba. Idan kana da shi, kana da kwamfuta, za ka iya zuwa ka karanta lafiya. Amalin Saduk, majalisi na 73, hadisin na da tsawo, amma wannan daidai gwargwadon wanda ya shafi wannan abin da muke karantawa.
Kuma kun ga wannan asarari yake cewa ainihin Maryam sayyidatu nisa'il alamin ce, sayyida Fatima az-Zahra ita ma sayyidatu nisa'il alamin. To amma menene bambanci? Alami nan ɗaya ya fi ɗaya faɗi. Kamar yadda muka ce, in muka ce duk halitta, kaga idan muka ce kowane halitta alam ne masala, to aka yi mishi jam'in alamina. In ka sami wani gungun alamina ba za ka ce masa alamina ba. To in ka ce alamina alal itlaq ɗin gaba ɗaya kuma fa wa'annan alamina ɗin sun shiga wancan ke. To kaga ita sai da nisa'il alamina na Maryam ya shiga cikin sayyidatu nisa'il alamina na Sayyida Fatima, saboda haka nata ya fi faɗi ke. To insha Allah wannan da sauran ruwayoyi, amma dai wannan hadar miqdar insha Allah kafin. Akwai huduban Amirul Mu'minin ma da ya ce ya magana shi irin wannan ya kawo wannan, amma dai shikenan za mu tsallake. Na faɗi wannan ne saboda wasu sukan kawo wannan magana akan cewa ai sai da ta sayar alamin kaza, har ma akwai wani irin wannan da wani basarake yana cewa to ai waya da cewa ai akwai sura mai suna Maryam amma ba suratu Fatima. To yau nake ce lalle yake baka san Alqur'ani ba, an ce kuma shi mahaddaci ne Hajjaj bin Yusuf, ya ce to ai ba suratu Fatima. Sai to ai ko surori masu suran Fatima suna da yawan gaske, sai dai kai ne baka sani ba. Kila baka san Kautsar sunan Sayyida Fatima da ina ta yana Kautsar, kila kun baka san sunan naki da daman gaske da ta yi musharaka da ita da sauran Ahlul Baiti ba a ciki. Kila ma bai san ma'anan Ali Imran din ba ma, don da muka karanta a baya mun ga cewa Ali Imran ɗin nan da aka ce an ce Ali Ibrahim a ciki, to Ali Ibrahim ko ya shafi Ali Imran, Ali Ibrahim kuma su ne nafsu Ali Muhammad. To akwai inda ta yi musharaka da babanta da mai gidanta da 'ya'yanta, akwai kuma wanda yake mustaƙilliya nata ne, suna da yawan gaske. Ko kuma da an saukar da suratu Fatima din ma da sai sun ce ba su son wannan suran tunda ba su son ta, sai sun ce wannan daga baya ne Ali ya ƙara. Eh mana, ko kuma su ce a daina karantawa makaruhi ne, an karanta a sallah sallah ta ɓaci, ko wani abu mai kama da hakan, saboda ba su so. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Yayin tuna kuma yayin da mala'iku suka ce da Sayyida Maryam, suka ce ya Maryamu, Allah yana miki albishir da yaro ɗa, aka ce bi kalimatin minhu, da kalma daga gare shi. Allah yana maki albishir da kalma daga gare shi. Mene ma'anan kalma daga gare shi? Ishara ne ya zuwa Allah ta'ala haka ya so. Ana ma Allah kirari da cewa al'amarin tsakanin kafu da nun ne. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Saboda haka Isa kalmar Allah ce ta kun fakana, wato aka Allah ya so ya yi shi ba tare da uba ba sai ya kasance haka nan kamar yadda ya so. Shine ma'anan kalmar Allah. Domin wannan kalmar Allah, kamar yadda na sha wannan bayanin a wani wurare cewa yayin da su nasara suka ji an ce kalimatullah, sai abin ya ba su sha'awa, sai suka nemi su ba shi wata ma'ana ta daban. Su aka yi ta surutai, aka yi ta surutai akan kalimatullah ɗin nan, kalimatullah, kalimatullah. To da surutu ya yawa sai ana ce ma surutu ɗin kalam. Daga nan sai ya zama fannin ilimi, ana ce mashi kalam. Da surutu ya surutu Sai masu gyaran surutun suka gyaggyara shi, suka kwakwafa shi, suka maishe shi falsafa, ana ce mashi kalam. Kuma wasu da suka ba su suka fanɗara kuma suka daɗa zunutsa, suka yi ta surutai har suka yi sumbatu. Kalam ya zama wani abu daban kuma, maimakon shirya ya zama bata. Asalin shi kenan. Su kalimatullah ne da nasara suka ji, su kuma a littafin su suna cewa, suna akwai ma rubutu da suka yi, mun san su suka rubuta, suka ce wai farko kalma ce, kuma kalman tana tare da Allah, kuma kalman ita ce Allah. Sannan kalman nan aka maishe ta tsokan nama, aka saukar da ita nan ta zauna tare da mutum. Wannan wai littafi mai tsarki ne, amma wannan magazancen ɗan adam ne, ɗan adam ɗin ma da maganan tasa ta rasa hankali da ta karya ka'idan hankali. Domin idan na ce, ko da zan muku misali ne, bari in muku misali da biro da tasbi, sai in ce farko dai tasbi ne, sannan kuma yana tare da biro, sannan tasbin shine biro. Yayi asali tasbi ne yana tare da biro, to tasbin shine biro. Wani mai hankali zai ɗauki wannan? In an ce abu yana tare da ba shine shi ba, to shikenan. Ala'ayi halin dusta wannan kalimatul la har wala kuma kamar da na sha ga muku, wani fasto ya sunan shi PC Nwegwu, ina tsare a kurkukun Enugu, yakan zo mu dan tattauna, sai ya ce mini, ba kun ce Isa kalmar Allah bace? Ni ce iyaka. Sai ya ce to ai Allah kenan. Sai ya ce a ba Allah kenan, kalmar sa. Sai ya ce kira ni ka ce min PC. Na ce PC. Ya ce na'am. Ya ce wa ya kira ni? Wa ka kira? Ni ce kai na kira. Sai ce an gama magana. Kaga aini shine suna kalma ne. Sai ya tashi wai ya buge ni. Sai na ce to in na rubuta maka wasiƙa, ni ne wasiƙa, tun da ka ce magana mutum da magana shi ne shi. Ashe in na rubuta wasiƙa zuwa gare ka, wasiƙan ita ce ne. Ma'anan kalmar Allah, sai ku tambayi me ake nufi da kalmar Allah. Kalmar Allah ma'anansa kun Allah ta'ala in ya so abu yadda ya so haka ne ke kasance, shine ma'anan kalmar Allah. To kuma a wannan ibara ɗin kaga duk halitta ma kalmar Allah ce, illa iyaka ke ɓantan Isa da faɗin wannan don shi haihuwansa ta saba ma al'ada. Adatan mace takan ɗauki ciki ne daga namiji sannan ta haihu. To shi ko Isa ba haka ya zo, shi yana da uwa amma bai da uba. Ta ina ya zama kalmar haka Allah ya so? Ma'anan kalmar Allah ke. Don Allah ta'ala yana bukatan ya ce kun, baya bukatan ya ce kun. Abin nuhi yadda Allah ya nufin abu kai haka yake kasancewa, illa iyaka. Shine ma'anan kalma ɗin. To mala'iku na maki albishir da kalma daga gare shi, wato zuwan ɗa ba tare da haihu, ba tare da ba su ɗan namiji ba. Ismuhul masihu, sunansa almasih, Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam. Laƙabi ne masih. Kalmar masih ma'anansa a lugace shafaffe, daga masaha. Masaha shine ya shafa. An suna ce ma mutum da yake su kamar a wurinsu idan za a ba mutum wani mutum wani mukami, akan zo da turare mai ƙanshi sai a shafa masa a ƙafansa. Da Ingili suna cewa anointment, an anointing ɗin shi, to sai a ce shi ne kaza. Wasu al'adu na ƙasar Hausa, ban san yanzu ko sun bari ba, suna ma ango suna shafa masa lalle, sai a ce an ga ango tsamo-tsamo a lalle a wani wurare, sai a kwaɓa lalle sai a shafa masa irin yadda mata ke da shi kenan ya zama ango kenan. In ka zo taro ka ga kana son ka ga ango, duba ƙunshi ka gani, wanda ka gan shi da ƙunshi a hannu da kafa, to ka ce sannu ango, don shi ne saboda an kunshe shi. To shi ma shi wannan Kamar hashigen haka ne, in za a sa ba mutum mukami sai a zo da turare mai tsada mai ƙanshi sai a shafa masa, yakan kuma yi launi. Kamar yadda hadisi manzo Allah, turaren mata yakan yi launi baya ƙanshi, shine ƙunshi kenan. Yana gashi da launi amma baya ƙanshi, shi ma turare ne. Don su maza a lokacin suna yin turi da turare. Akwai turaren turi wanda sukan shafa a gemu, gemun ya turu, shi ma turare ne. To in aka shafa mutum a ƙafa an maishe shi kaza. To Masih yana ma'anansa zaɓaɓɓe, shine ma'anan shafaffe, zaɓaɓɓe, tamamin kamar yadda mu a al'adar ƙasar Hausa akan ce naɗaɗɗe, an naɗa shi, saboda za a zo da rawani a kan naɗa masa aka a ce an naɗa shi kaza a muƙami kaza. Ba aka zo da yakan zo da kansa ba rawani ba, sai a zo da rawani sai a kan naɗa masa a ce an naɗa shi kaza. To daga nan ne ma ko ba kan naɗa rawani ba sai mu ce an naɗa shi, kamar a ce an naɗa mutum minista. Alhali shi shugaban ƙasa ba yana zuwa da rawani ne kan naɗa ma ministoci ba, yakan rantsar da su ne kawai. To amma kuma sai a ce an naɗa musu, ko ba aka muke cewa an ce an naɗa, ko a ce an naɗa sababbin kwamishinoni ko sababbin ministoci ko an naɗa wani minista, alhali ba an kana naɗa masa rawani ba, mun aro ne. To da ainihin su a lugan su ne sai ce an shafa masa kaza, mukami kaza, wato tun da su suna shafa turare ne. To Almasih ma'ana shafaffe, ma'ana zaɓaɓɓe, da Ingilishi anointed. Shi kuma kalmar anointed ne shine da Girikanci ya zama Kiristus. Daga nan suka sami Christ. Christ ɗin nan yana nufin almasih, yana nufin anointed ne da harshen Girika. Shi Kiristus yana nufin shafaffe. Su kuma daga nan sai ya zama suna a wurinsu, har ma gashi mu da wasu ma cewa Kirista, amma kalmar Girika ne. Ma'anansa nafsul almasih, ma'anan masih a lugace shafaffe, a ma'ana naɗaɗɗe, a ma'ana zaɓaɓɓe, yawa, wato wanda Allah ta'ala ya zaɓa. Amma nan na ga Ibn Muguniya ya kawo mashi wani fassara, ya ce walu bil masihi li'annahu idza masaha al-marida shafahu Allahu min da'ihi. To wannan ya bashi wata ma'ana da an ce mashi, an yi mashi laƙabi da masih saboda in ya shafi mara lafiya yana warkewa daga Allah yana warkar da shi. Wannan to shi kenan, ba za mu ki wannan ba, amma asali gaskiyar magana shine zaɓaɓɓe yake nufi. Yawa, almasih yana nufin zaɓaɓɓe ne, amma wannan ma ba za a ki ba, in ya shafi mara lafiya ya warke sai aka ce mashi almasih. To nan amma sai aka ce sunansa Masih, laƙabinsa ne, amma sunansa haƙiƙa ne Isa ɗan Maryam. To kuma sai mala'ikun suka ga ma Maryam su banda sunansa da laƙabinsa, suka ce wajihan fid duniya, wato wanda aka fuskantar da shi, wato ma'ana ka ɗaga matsayinsa. In aka ce wannan wajihi ne saboda wato yana da fuska, wato yana da karɓuwa, jama'a sun ya zama karɓaɓɓe wajen Allah a nan duniya, don ba lalai mutane su karɓe shi ba. Amma aka ce wannan wajihi ne, wato an fuskantacce, ma'ana wanda aka ɗaga matsayinsa. Nan ya ce bi taqdisin nasu wa ta'zimihim lahu, saboda girma tsarkake shi da girmama shi da mutane za su yi, wato karɓaɓɓe kenan a nan duniya, wajihan fid duniya wal akhirati, kuma wajihan fil akhirah har wala yau a lahira kuma da ɗaukakan daraja. A nan Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsa a tsakankanin mutane, gobe kiyama kuma darajarsa ma ya fi na duniya ɗaukaka. Wa minal muqarrabin, yana kuma cikin makusanta, wato makusanta ya zuwa ga Allah. Don an makusanci ya zuwa ga Allah ba kusanci na jiki ba, kusanci na karɓa da yarda. To har wala mala'iku suka kuma ba ta labarin yadda yaronta zai kasance. Wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahlan wa min salihin, zai magana kuma da mutane a gunya kamar yadda zai magana da su a dattijo. Halin kasancewa fil mahdi sai aka ce wa kahalan, ba a ce mahadan wa kahalan ba. Fil mahdi yana Gunya. Gunya shine abin da ake ɗora jarirai, abu mai taushi da akan sa jariri bayan an haife, saboda jikin shi yana da rauni. In aka sa shi abu mai kaushi yakan shi yasa mutane wasu kan ce wai tsumma. Fi'ilan in ana jariri akan ɗora shi akan tsohon tufa ne. Da ainihin za ka ce za ka yi ma jaririn ka gatanci, ka siyo sabuwar shadda ka ɗora shi a kai, zai ta tsandara ihu, don shi yana jin yana sukan sa ƙabababa. Don haka yara ma ba su son shadda da sallah in aka yi maza ga sun cire sun yi, saboda yana sukan su, ƙababa suke jin shi. Gara ainihin mai taushi taushi, tsohon tufa wanda ta sha wanki takan zama tana da taushi. Shi yasa kuma akan ɗora jariri a tsohon tufa wanda ake ce ma tsumma, ba tsumman da aka yar a juji ba, ainihin yana nufin ainihin zani mai taushi don da shi ake ɗora jariri. Muna ce mashi gunya a tsohuwar Hausa, shine mahad. Duk abin da ake ɗora jariri kuma mai ake ce mashi yanzu shine wannan. A me ake ɗora jariri yanzu? Akan masa wani ɗan gado ko ɗan ƙarami ko wani abin ɗauka, a sa mashi kayan taushi, to shine mahad. To lokacin da yake mahad, wato ma'ana yana jariri ƙarami wanda ake ɗauke da shi a abin da ake ɗaukan jarirai, zai magana. Kuma maganan nan zai yi wa kahalan, wato ma'ana kamar yadda zai yi yana dattijo. Maganan yaro daban, maganan dattijo daban. An bayyanta ai. In yaro ya magana, in ya iya magana, ba jariri baya magana adatan. Kamar yadda za mu karanta, za mu ji hususiya ce, za mu ji waɗansu jarirai suka yi magana, amma mu a sanin mu duk ma'asumai sun magana suna jarirai, duk ma'asumai, babu istisna'i. Duk ma'asumai suna magana suna jarirai, duk kuma suna magana suna ciki. Duk uwar ma'asumi ta ji maganar ɗanta yana ciki. To zai magana yana jariri, amma ya magana ya jariri da mutane kamar babban mutum, wakalan ma'ana kamar dattijo, dattijo kamar ɗan shekara 40. Jariri haihuwan ran da aka haife shi yana magana kamar ɗan shekara 40, mutum mai kamala hankali. Wa minas salihin, kuma yana cikin nagargaru shi wannan jaririn da za ki haifa kenan. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Sai ta ce ya rabbi, ya zai zama ina da ɗa alhali namiji bai shafe ni ba? Don bisa ɗabi'a sai namiji ya shafi mace take ɗaukan ciki. Bisa shari'a kuma shafan nan sai da ƙullin aure. Bisa shari'a kaga tun da ita baiwar Allah ce ta gari, kaga ma'ana ban yi aure ba, ma'ana ban aure ba, namiji ya san ni, ballanta na har in haihu. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Sai ya ce da ita, kun ga wannan an koma mubasharatan ana cewa Allah ya ce, ba a faɗi ba wasu ɗan ma mala'iku ba. Kun daga farko an ce mala'iku suka yi albishir, itimalan wannan magana da Allah ɗin su suke gaya mata. Kuma ma in ka ce mana to ta ji maganan Allah ɗin ne ma ba za mu nisanta shi ba. Amma tun da maganan ya faro da farko mala'iku ne, yana yi wa mala'ikun suka ce mata abin Allah ya ce kaza. To Allah ta'ala ya ce kadhalika Allah qala qala, ya ce da ita kadhalika Allah ya khluqu ma sha, haka Allah yake halitta abin da ya ga dama. Ita malam mala'ikin da yake magana da ita, tunda an ce mala'iku ne, ɗaya daga cikin su ko babban su ko Jibril masalan, sai ya ce haka nan Allah yake halitta abin da ya ga dama. Abin da ya ga dama halitta sai ya yi shi yadda ya so. Na'am, shi ne ya halicci ɗabi'a na cewa ainihin mace takan ɗauki ciki ne sakamakon shafan namiji, kuma shi ne ya shar'anta cewa shafan nan sai da ƙullin aure sahihi. To yanzu ya ga daman ba ta haka za a yi ba, shi yana abin da ya ga dama yadda ya so. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. In ya hukumta al'amari yakan ce masa kasance ne, sai ya kasance. Wato in duk abin da Allah ya so to haka ne yake kasantuwa. In ya ce zamo kamar yadda nake so, sai ya zama kamar yadda yake so.
Amma mun sha faɗa cewa Allah ta'ala yana buƙatar ya ce kun, za mu ce gaske magana a al'amarinsa in ya so abu yadda ya so haka ne yake kasancewa halas. Wato kaga wannan kasantuwansa yadda ya so din shine kinaya ga ce masa ya ce masa kun. Kun kinaya ne ga cewa haka Allah ya so, ba lalai kalma ba ce da Allah sai ya ce kun. Idan ya zama Allah mabukaci ne akan ya ce kun, to ya zama shi mabukaci ne ga wani abu kenan, shi ko ba sai ya baya bukatan komai. Saboda haka in yi nufin abu haka ya so shi sai ya kasance yadda yake so. To kuma kun fa kun kina ne ga haka ya so haka kuma ya kasance. To haka al'amarin Allah yake. Yayi Adam baban mutane, wace ce mahaifiyar Adam? Ba ta haifi Adam ba uwa. Waye baban Adam? Ba uba. Haka Allah ya so yi shi, amma aka jajjaba ƙasa, aka kwaba, aka jajjaba sifan mutum, aka hura rai ya tashi mutum. To kuma mala'iku kuma fa, waye baban mala'iku? An ce muku Jibril shine baban mala'iku? Su waye uwayen mala'iku? Mala'ika na da uwa? A cikin mala'iku ba mace ba namiji, ba su haihuwa. Kawai Allah yana halitta mala'iku ne, ba haihuwa suke ba. Duran da ya so halitta mala'ika sai ya halicci mala'iki mai kamalan hankali da irin sifan da ya bashi da aikin da ya bashi, kuma ba sai ya je makaranta ya yi nasara, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, ya kammala satifiketoti sannan ya gano abubuwa ba. Za a halicce shi ne da kamalan hankali, yana zuwa ya san aikinsa kuma sai ya je aiki. Wannan bai fi ma tsananin ban mamaki ba. Kaga su mala'iku su san halittarsu ba haihuwa ba ne, kawai da kun faye kunne Allah yake halitta mala'iku, kawai da ya so suka mala'iki ya kasance sai ya kasance. To haka al'amarinsa. To mutane shi ya ga daman cewa za su zama tsatson Adam, har Isa ma tsatson Adamu ne, tun da ɗan Maryam ne shi. To kuma ita Maryam tana da iyaye, tana da uwa da uba, saboda haka ne ma Isa ana ce mashi jikan Dawud. Kaga yana da kaga ya gaji Dawud ta hanyar mahaifiya ko? Tun da shi babu uba, kaga ya gaji kakanninsa ta hanyar uwa ne kawai. Kowa yana da kakanni huɗu, shi ko yana da biyu ne kawai na mahaifiyarsa. Wa haka za kuma duk wanda suka fito daga wanda mahaifiyarsa ta zo ta fito daga tsatson shi ɗansu ne. To al'amarin Allah haka ya so haihuwar Isa ya zama shi haihuwa ba tare da uba ba ne. Akwai wani shi ma Kirista mun zauna da shi, yana ɗan shakku dangane da abubuwa da dama na addininsu. Ya ce shi yana shakku dangane da suke cewa Allah yana da ɗaya, za a ce yana da ɗa, yana da mata ne. Sai ce mun kuma yana shakku dangane ga, sai ce mun to wai da gaske ne Maryam haka ta haihu babu uba? Sai na ce haka ne. Sai ce to me yasa Allah ya hakan? Sai ce eh to Allah ya san hikiman da ke wannan abin, amma abin za mu iya fahimta shine su bani Isra'ila ana ta aiko musu annabawa suna kashe su, ƙaryata su kashe su ƙaryata, ba wani annabin da aka turo ba tare da sun ƙaryata ba, sun ce ƙarya yake, ba annabi ne shi. Imran annabi ne, sun ce ƙarya ne yake. Zakariya annabi ne, sun ce ƙarya yake. Yahaya ma annabi ne, sun ce ƙarya yake. To sai Allah ta'ala ya turo wani annabi a wata sifa da ba wanda ya isa ya ƙaryata, sai ya zama komai na Isa mu'jiza ne, sai ya zama hata haihuwansa ma mu'jiza ce, sai bai zo a yadda aka saba ganin jarirai ba. Kuma ya zo da Allah ta'ala ya wanke shi ta hanyar da ya magana yana jariri, ya magana ga shi fes. To ko da gani ba da za ka ga Isa ka ce wani abu ba, amma da ka san mutumin da baya son abu, wanda baya son abu ba da ya so. Sai da suka ce Isan nan gaskiyar magana in aka bi tasa wallahi, in ji manyan malamai na zamani suka ce wallahi in aka bi ta Isan nan wallahi zai dawo da addini ne tsintsa irin na Annabi Musa. Kuma wallahi in aka yi haka nan ina mu ina samun na miya.
Aka ce mene abin? Ya ce a kashe shi kawai. In ba an kashe shi wallahi business ya kawo ƙarshe. Masu ci da addini sun san duk wani lokacin suka ga wata mu'jiza ta sai ce a ɓoye kar a faɗa. Har da ta da matacce suka ce da gaske. Aka ce har ma wasu sun bi shi daga cikin 'yan rahoto da aka tura, 'yan leƙen asiri. Suka ga mutum ya mutu ya kwana 3 da mutuwa, an tona kabari ya ce fito da izinin Allah ya ɗauko. Sai suka ce ai wannan an gama. Sai suka ce ai wasu da yawa duk sun bi shi. Aka ce wallahi in ba an kashe shi ba wallahi ba za mu tsira ba. Sai ya birki, sai ya sa addini ya koma tsintsa irin na Annabi Musa. Kuma zai dawo ya sa abi a tawara ne tsintsanta. Kuma wallahi in aka yi haka nan kuma kaga ina mu matsayin mu yake. To su manya ne a addinin gargajiya. To ga addini sahihi ya zuwa zai yarda? Ba gargajiya zai yarda? Sai dai inda sharaɗi shine sarkin musulmi. To wannan kuwa. Amma aka ce ba ga mai addini sahihi zai ce lalle a kashe shi ne kawai don a kawar don ya huta. Sai ya ci gaba da mukaminsa. To haka su malaman Yahudu suka yi. To komai na Isa mu'jiza ce. Sai ya zama haihuwansa haka nan Allah ya so. Sannan kuma mala'iku suka ci gaba da gaya ma Maryam wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Allah zai sanar da shi littafi, zai sanar da shi hikima, zai sanar da shi at-taura da Linjila. At-taura da Linjila ita ma daga ma'anan littafi din kenan. Wato ma'ana hasi na littafi, zai sanar da shi littafi, ma'ana zai saukar mashi da littafi, zai sanar da shi littafi saukakke na sama, dole da littattafan da aka saukar kafin shi. Zai sanar da shi a taura, zai sanar da shi hikima, zai sanar da shi, zai kuma sau ba shi Linjila. An ce hikima shi, mun sha tarifin hikima a matsayin aje abu kowane abu a mahallinsa. Ajal kowane abu a mahallinsa shine hikima. Adalci kuma shine ba kowane ma'abucin haƙƙi haƙƙinsa. Wani lokaci ma'anan sukan yi kama. Ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa shine adalci. To adalci shi ban san wane ne a ammu ba. Adala ita ce a ammu aminar hikima ko hikima ita ce a ammu? Domin aje komai a muhallinsa da ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, ga alama ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa ɓangare ne na aje komai a muhallinsa. Saboda haka hikima ta zama a ammu min al'adal kenan. Allahu a'lam. To ainihin to Allah ta'ala zai sanar da shi hikima. Wa rasulan ila bani Isra'il, kuma shi wannan Isa nan zai zama manzo ya zuwa bani Isra'il. Wannan duk ihtimalin duk yana cikin maganan mala'iku da suke gaya ma Maryam kafin mata haihu. Aka ce mata albishirinki zaki sami ɗa, Allah yana miki albishir da kalma daga gare shi, sunansa Masihu ɗan Maryam. Zai magana da mutane a gunya kamar yadda zai magana da su yana da tijo, kuma yana cikin nagargaru. Ta ce ya za a yin sami yaro alhali namiji bai shafe ni ba? Ya ce da ita haka al'amarin Allah in ya so haka yake halitta abin da ya ga dama. Al'amarinsa in ya so abu, in ya hukumta abu, yakan ce masa kasance ne sai ya kasance. Kuma zai sanar da shi littafi da hikima da attaura da Linjila, kuma manzo ne ya zuwa bani Isra'il. A nan tun da yake an ɗauko magana ne ba tarihi ake ba mu ba. In kana son ka ji magana tiriyan tiriyan na ya aka yi mataki mataki har aka haifi Isa ya girma, sai ka je wani muhalli. Amma nan ayan da ta ce wa rasulan ila bani Isra'ila, sai kawai ta fara maganar Isa, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Kaga wannan maganan wane ne? Maganan Isa ne da Almasihu da kansa, yayin da ya fara isar ma mutane da sako. Kaga an yanke magana. Kaga magana a nan ana nufin ta haihu, yaron ma har ya fara isar da sako. Amma in muka je suratu Maryam za mu ga wani jerin ya zo ana bayanin haihuwa ɗin. Amma nan kamar an yanke magana ɗin, sai aka shigo da maganan cewa yanzu ma Isan nan har ma an haife shi ɗin ma, bayan an mai albishir ɗin har ma an haife shi. Amma in muka je suratu Maryam za mu ga cewa an ce shi mala'ika ya hure ne gare ta sai ta kamo hanya.
Alhali dama ta je wani tsauni ne a wajen gari domin ta yi wanka. A kisa kai ta je ta yi wanka ne, to da ruwa a kan dutse, ta cire kayanta da nufin ta yi wanka. Tana shirin wanka ko ta kammala, sai kawai ta ga namiji ya zo. To kuma a mace ga ta ba sutura tare da ita, ga kuma namiji ya zo, kasan za ta firgita, ta ce wannan ko ya zo da mummunan nufi. Sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sai ya katse ta, ta ce ina neman tsarin, ina neman tsare ta wajen Allah, wajenka. Sannan sai za ta yi masa wa'azi, ta ce in kunta taqiya, ta fara magana ne, in fa ka ji tsoron Allah, ma'ana ka ji tsoron Allah kar. Sai kawai ya katse ta, ya ce inna ma ana rasulu rabbiki la ahaba laki gulaman zakiya, ni manzon ubangijinki ne, wato ni ba mutum ba ne. Shi mala'iki baya da sha'awa masab, baya ci, baya sha, baya bacci, baya shi bai san sha'awa mace ba, ba a sa mashi, saboda haka shi bai san wannan. Ya ce ni ba mutum ba ne, mala'iki ne, na zo ne in ba ki ɗa. Ta ce ya za in sami ɗa? Ya ce haka Allah ya so. To ya huri gare ta ya tafi. Ta gama abin take, ta kamo hanya, ta kamo hanya. Akan hanya sai tana tafiya tana jin ciki yana girma. Tana tafiya, kafin a haka, kafin ta iso gari, ciki har ya kai wata 9. Nan da nan cikin tana tafiya yana girma, kawai sai ma naƙuda ya zo a kan hanya. Ta duba, ba gida gaba, ba gida baya, ba ma itatuwa, sai tsutsugen dabino. Sai ta jingina tsutsugen dabino, sai ko ta haifi jariri. Sai ga ta haihu cikin sauƙi, yaro ya fito ba jini, ba wani ƙazanta tare da shi, da yankakken cibiya da kaciyansa da komi. Ya yi sujada adatan kamar yadda masumai sukan yi, gode wa Allah. Ta ce, ta dubi jariri, ta ce kai ci ina ma na mutu kafin wannan. Tana tunanin ya zan fuskanci mutane da jariri. Sai ya magana da ita, ce kake damu umma, ga shi lokacin ga kishi, ga wanda kilomita ta yi naƙuda da kamar yadda aka saba, ga kishi ga yunwa. Sai ce mata, sai ta ga an ɓuɓɓugo da ruwa a nan ƙarƙashin tsutsugen wani, yana suratu Maryam da sannu muna nan zuwa. Kuma aka ce mata girgiza wannan kututturen zai zama dabino. Ta girgiza, sai gashi ya zama dabino da inuwa da 'ya'ya, ya kakkaɓo 'ya'ya masu ɗanyu masu daɗi, ta ci ta sha. Aka ce mata to yanzu ɗauki jaririn ki shiga gari, in kin ga mutum ki ce na ɗauki alƙawarin azumi. Ihtimalin su a wurin su in suna azumi ba su magana, ko kuma suna azumin magana. Wato tana yi wa cikin jimla abin da sukan yi, suna azumin magana. Mu a wurin mu ba mu azumin magana, amma kamar yadda makaranta jiya, ka kiyaye bakinka in ba alkhairi ba ne zaka ba. Kuma a cikin adab din itikafi shi ma kaza da aka ce mutum zai iya ba zai magana ba, yana da kyau haka nan, sai dai da zikirin Allah kawai. To ga alama a wajen su in mutum yana azumi baya magana. Saboda haka ta zo da jariri, suka tattaru su, kowa yana kallon jariri. Shi yasa ya zama abin mamaki, duk ba su san ciki ba, sai ga jariri. Suka ce haba Maryam, ke da aka san ki mutumiyar kirki, babanki bawan Allah na gari, mahaifiyarki ma haka nan, shine kuma za ki zo da wannan al'amari. Sai ta musu ishara da su yi magana da shi, amma da ishara, ma'ana ku tambaye shi. Suka ce ya za mu yi magana da yaro a gunya? Sai kawai fara magana, ya ce inni Abdullahi ataniyar kitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yana nan tafi. To shikenan nan take da yanzu magana ya ƙare. Ya aka yi Maryam ta zo da ɗaga bayani daga jariri, ya ce ni manzo Allah ne, Allah ma ya saukan man da littafi, ya sa ni annabi kuma kaza. Haba ai su malam wani da malam wani don aka firgice. Ko ban san lokacin ko akwai daftan a cikinsu, ban sani ba, amma dai akwai manya-manyan malamai. Su malamai fa aka firgice, aka ruɗe, aka ce wannan wani irin al'amari ne. Aka ce to gashi ne, to ai dama an faɗa, wanda kar ku gaya mutane, dama an faɗa a cikin Attaura an ce wani yaro yana nan zai zo.
Amma kada ku faɗa. Ashe sun sani. To mene abin yi? Kaga yanzu ba zai baya za a zargi Maryam. To shine nan kuma a wannan ɓangaren na Ali Imran sai bai kawo wannan jerin maganan ba, sai fara da maganan Isa. Yace anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku wadda take bayyana gaskiyan cewa ni manzo ne daga wajensa. Yana gaya mai, ba an ce rasulan ila bani Isra'ila ba, to sai ya fara gaya masu, to na zo muku da bayani daga wajen Ubangijinku. Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah. Daga cikin jimlan ayoyin da na zo da shi, ni ina halittawa daga yam'u sifan tsuntsu, sai in hore gare shi sai ya tashi ya zama tsuntsu da izinin Allah. Kun san halitta Allah kawai ke halitta. Idan muka ga mutum ya yi halitta, to mun san waye, mun san Allah ne. To sai ce zai kwaɓa yam'u ya yi sifan tsuntsu. Kasan ana tsuntsu ne yam'u a mai shafe-shafe a ajiye shi, tsuntsu ne kawai baya motsi, ana sassaƙawa daga dutse ko a sassaƙa daga katako ko kuma a yi da ƙasa, a kwaɓa ƙasa a yi kamar yadda ake abubuwa daban-daban, tukwane da sauran da yamɓu. To shi sai siffan tsuntsu da yumɓu ana gani, gashi tsuntsu ne mashi kafa da fufuke da sauransu, sai ya hura, sai kawai ga tsuntsu ya tashi da fufuke kawai ya ɗaga shi. Tsuntsu ne kuma sosai. In ma da wani zai je ya same shi ya ɗan harbe ya gasa, sai ya ce ji naman ko da daɗi. Kaga tsuntsun gaske ne, ba yamɓu ne ba, ba fa'ido ba ne. Wato tsuntsu ya koma. Kaga wannan kuma yana nufin waye mai iko kan wani wannan? Kaga wannan daga Allah kenan. Yawa. Ba yana nufin shi Isa ɗin Ubangiji ba ne, yana nufin da izinin Allah. Kaga ce bi iznillah, da izinin Allah yayi wannan. Wato Allah ta'ala ya yarda haka nan yi, sunan Allah ta'ala ne mai kawai mai halitta. Wa ubrihu akmaha wal abrasa wa uhil mauta bi iznillah. Kuma ina raya, ina warkar da makaho da mai baras, kuma ina raya matattu da izinin Allah. Wato Isa da ke ga musu, wato ina addu'a idan makaho ya buɗe. An ce akma ya fi ka ce mashi a'ama, domin a'ama shine wanda ya rasa ido, da yana gani sai ya zama baya gani, a'ama kenan. Akma ko an haife shi haka nan ne, shi tun haihuwansa dama an haife shi bai da ido, so irin shi ba ciwo ne ba, ballantana a yi magani. Shi ne ake ce masa akma, an haife shi makaho ne. Ko da an za a duba likitoci za su ce idansa ba mai gani ba ne, ba zai wuya gani ba kuma sam. Saɓanin wanda ya ciye ciwon ido ya rasa gani, in aka je aka yi magani sai ya dawo yana gani. Sai dai in masu maganin suka ce wannan ya fi ƙarfin magani, don idon ya riga ya mutu. To shi ko wanda aka haife shi da makanta, akma kenan, kaga ya wuce makaho. Ban san ko da Hausa akwai sunan irin wannan nau'in makaho ba. Mu dai makaho muke ce kuma ran baya gani. To ta yiwu akwai akma a cikin Hausa din an sami, kuma tana ihtimalin kila a lokacin sa ana samun akma da yawa. Wannan nadirin zaka ga mutum a ce ainihin an haife shi da makanta ne. Ko ga makaho in ka tambaye shi aka yi zai ce maka ya yi rashin lafiya ne. Wani ya ce tun yana yaro rashin lafiya, shi daga nan ko baƙon dauro, ƙyanda ko wani mani ciwo irin wannan, sai kawai sai ya zama baya gani ko baya ji saboda sakamakon ciwon. Amma da wayan gaske kaga an ce wannan da makanta aka haife shi. To shi wanda ya ciwo ya rasa gani akan warkar da shi ya gani, likitoci na yi. Amma akma likitoci ba za su ce maka ba zai yi ba. To shi yana warkar da akma, kaga wannan iko ne na Allah ke. To wal abras kuma, abras muna ce mashi baras, ciwo ne nau'in kuturta ne, don kuturta iri biyu ne, akwai mai miyaku mai yoyo ya yi maiki, akwai kuma mai bushe mai yin gari-gari, shine ake ce ma baras. Fata ta fari ta bushe, baras kenan.
Da nasu ban san ko Hausa suna da, amma dai duk nau'i ne na kuturta. Da wancan mai miya ko ana ce mashi juzam. Juzam shine mai miki, mai busasshe kuma ana ce mashi baras. To yana warkar da mai baras, kila kuma mai baras ya fi wahalan warkarwa don fatan tana bushewa ne. Ainihin ko juzam ko ainihin shi fatan kan miki. Kuma ala halin warkewan kuturo yana yiwuwa, amma yakan bar tasirin kuturta ɗin tare da shi, amma ba warkarwa irin na Isa ba. Kaga idan kuturo ya warke, aka yi masa magani ya warke, in yatsun sun gutsire suna na gutsutsurau. Idan ya ɓata masa fuskansa zai zama fuskan tana na a lalace. In yana ya ɓata masa murya zaka ga maganarsa tana nan yana yi ba ta fita sosai. To kaga kuturtar ta riga ta yi illa, ko da yake ya warke yanzu ba zai iya harban wani ba, shi ma ba yi da ci. To amma kuma dai ta riga ta illa a jikinsa. To amma idan Isa ne ya warkar, to har wannan abin zai kaune, a ga tun da Allah ya kaman bai taɓa ciwo ba, ba ma tabo ɗin sam. In mai juzam ne kaga an kawo mai baras, kaga tun aka ce mai baras sai a ce ballantana ma mai juzam. Wato kaga in mara yatsu ne ma kawai sai a ga yatsun sun fito. In da yana magana da muryansa ta shaƙe, yanzu sai muryan ta fito fes. In da idansa ya koma wani ciki ko wani iri, ya koma daidai wa daida, ya zama kamar bai taɓa ciwon ba. To kaga wannan kuma al'amari ne na Allah mai kun fa. Sannan kuma uhil mauta bi idhnillah, ina raya matattu da izinin Allah. To raya matacce shine ma kuma yafi ban al'ajabi, domin shi ciwo akan warke, amma aka ce an mutu fa an gama ai. In aka ciwo aka ce an mutu shikenan, sai haƙa rami a saka. To shi Isa yana raya wanda ya mutu, wato ya raya matattu a kisosi da san za mu karanta ruwayoyinmu wanda ba Kirista suka gaya mana ba, kuma ba a Bible muka karanta, a ruwayoyin a'imma daban-daban na kisa raya matattu za ka gansu da yawan gaske, na cewa ainihin akwai wanda ya raya ma 'ya'yansu. Kisosin suna da yawan gaske, na ba wai sau ɗaya raya ba. Akwai farkon lokacin da aka yi roƙe shi ya raya matacce, an ce za shi wani gari ne tare da hawariyin ɗinsa. Zai shiga garin, gaban su mutane sun fito da jana'iza, sai suna ta kuka, kowa yana kuka, mutanen duk mutanen ga ana ta kuka rurus. Me ya faru? Suka ce wata mata mai gidanta ya rasu, ya batta da ɗa ɗaya crack, kuma shi kenan ɗan nata gashi ya zama saurayi, kuma sai ya mutu. Kowa yana jin tausayi. Mahaifinsa ya rasu, kuma uwan shi ke nan mata, kuma gashi shi kuma yanzu ya rasu. Shi ne kowa da duk aka fita ana da tausayi. Sai suka ce tun da kai annabin Allah ne, ba Allah, roƙi Allah ya raya shi. To sai Isa aka ce ya fashe da kuka, fashe da kuka, ya ce ya rabbi ɗauke ni ka raba ni da wannan duniya, mutanen nan ba su da hankali, za su ce mini Ubangiji. Sai mala'ika ya sauko ce mashi Allah yana gaishe ka, ya ce duk abin da ka roƙa za a yi maka, in ka roƙi Allah zai dawo. Ya sallah raka'a biyu, ya ce tashi da izinin Allah. Sai aka dawo ana dariya, wanda suka fito suna kuka, sai gashi an dawo, saurayi ya dawo yana da kafafunsa. To daga nan fa al'amari kuma sai fa ya lalace. Suka ce, wasu suka ce halalan Allah ne, suka ce haba ai ya wuce da sai dai Allah kansa. To kaji ainihin kuma kaga kuma dan adam ko mai ƙarancin hankali. To dama abin da Isa ya guda kenan, abin da ya guda kenan, kada mutane marasa hankula su ce mashi Ubangiji. Sai ko suka ce kai ya kai ya kai ya kai, wannan hala annabi ne. Suka ce ya wuce nan, ya wuce annabi jo. Sai suka ce ai wannan ai ɗa ne ma. Suka ce ɗa ai ya wuce nan, sai dai uban. To ka gani, to raya matacce wani abu ne wannan kisa. Akwai kuma wannan wanda ma aka bizne shi, aka haƙa rami, aka saka shi kwana 3, ya iso garin. Suka ce to yana ta cewa ka zo, ka zo, dan uwana zai yana ciwo, ko ka warkar da shi? To ai ya riga ya mutu. Sai ce ai alƙawarin Allah gaskiya ne. Ina aka bizne shi? Malaman Yahudu suka ce me za a yi, wani tsafin kuma za a yi yau? Suka je suka zura ido, ya ce a tona, aka tona.
Ya ce a ciro duwatsu, aka cire dutsen, gashi an samu ce a fara audugan da aka sa a fuskansa aka cire. Ya kira shi da sunan sai ya ci taso da izinin Allah, sai gashi ya dawo. Wasu ka ce kai wannan mutum wallahi in ba an kashe shi ba za a zauna lafiya. To ka gani. To haka nan akwai kisosin da sanu za mu karanta kamar yadda ce wanda mutane daban-daban da Isa ya raya su bayan sun mutu, ba ɗaya ba ba biyu ba. To shine ke ga musu ina raya matattu. Ka kuma tun da ka ga mutum ya raya matacce, ka san wannan daga wajen wane ne kenan? Yawa, daga wajen Allah ne. Wannan aya muke ce mata aya ce da ta nuna shi manzo ne daga wajen Allah. Ba ɗan Allah ko Allah ba, hasha. Allah ba jiki ne da ake gani ba, yadda jiki iyaka. Shi Isa mutum ne, yana ci yana sha, yana jin sanyi yana jin zafi, yana kwanciya ya bacci, mutum ne. Amma kuma Allah ta'ala da izininsa ya yarda masa ya raya matacce, sai ya raya. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kuma zan baku labarin abin da kuke ci da abin da kuke taskacewa a gidajenku. Wato in ka zo majalisi kana wani gyatsa kana kwanta nama, sai ce fatan rama ka sha. Don ya riga ya san abin da ka ci, kuma zai ce gaya maka abin da ka aje a gida, ya ce a wuri kaza ka aje kaza da kaza. To ya ka san kuma lokacin ka ɓoye, ba ka san ba ka ɓoye da ba wanda ya san inda ka ɓoye. Sai ya ce ai kaza ka ce za ka zo nan, kuma ka ga ba shi auren lokacin da ka ci, kuma a gida ka ɓoye kaza a wuri kaza. Sai mutum ce kai ya kai aka yi sani. To kaga wannan yana nuna cewa wannan aya ce ga masu hankali su ce to in dai ba Allah ne yake sanar da shi ba, tunda Allah shi ya san komai, to ba da za a yi san wa'annan abubuwa. In kun ba don Allah ta'ala ne ya yarda ya raya matacce ba, ba zai ya raya matacce ba. Inda Allah ne ya yarda cewa ya buɗe idon akama wanda ya wuce ma ka ce masa makaho, don makafi likitoci na yi, amma ba irin na Isa ba. Na Isa yana cewa miƙe da izinin Allah ne, da guragoma da masu kusumbi. In ya taɓa magana a wani masallaci, bai bayani, ya bayani, malaman Yahudu suka shu suka ji abubuwan da yake faɗa ba haka suke karantawa ba a Linjila, sun murguɗa tafsiri, har ma littafin sun murguɗa. Sai ya sami wata mata mai kusumbi a doƙe aka take tafiya, ya ce don kusan ma abin da nake faɗa gaskiya ne, ke wannan mata mai ƙin izinin Allah. Sai kawai gashi ta zama lafiya lau. Sai wani ya ce ƙarfin shaiɗan ne wannan, da shi ake wannan, wai da ƙarfin shaiɗan ne. Sai ce masa da za a yi amfani da ƙarfin shaiɗan a rusa shaiɗan, ina mulkinsa zai tabbata? Ana rusa shaiɗan da ƙarfinsa? Wannan ƙarfin Allah ne ba na shaiɗan ba. To wato kenan, ka san manyan malaman da suka zaunu aka zauna akan su ne shehunan malamai. Ran da suka ji addini sahihi ya fara fitowa su dangerous, dangerous, highly dangerous. Wallahi in ba ka kawar da wannan ba, wallahi ba za a zauna lafiya. Sauran mutane za su ce ba mai karatu ba. A ina ke samu ilimin sani? A ina ya hausa? To shi ilimi Isa ba a hausa ya je koya ba, ka gane, ba su ba malaman masallaci suka koya masa ba, ilimi ne daga Allah. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. A cikin wannan abubuwan da nake nuna muka aya ce gare ku in ku mu'mine ne. Wanda ganin wannan zaka ce eh wannan daga Allah ne, wannan ya nufin kuma dai shike. In ma kana da wani shakku sai ka ce to ina da tambaya, menene kaza kaza ya maka bayani? Lalle ya kaza kaza ya maka bayani, to lalle na tabbatar Allah ne ya aiko ka. Wannan ya ishi aya cewa Allah ne ya aiko shi. Kun ga bayan haihuwar Isa ta zama mu'jiza, ita akanta mu'jiza ce, rayuwarsa mu'jiza, tun yana yaro yana magana yana jariri, kuma ya girma yana mu'jizozi daban-daban waɗanda suka nuna cewa wannan al'amari nasa daga wajen Allah ne. Me ya ce ma mutane shi? Ni mutum ne Allah ya aiko ni da saƙo ya zuwa gare ku.
Mutum ne ni, Allah ya aiko da sako ya zuwa gare ku, ni manzo ne zuwa gare ku, cewa abin da kuke a kai na ɓata da jirkita littafi. Wasu sun zama manya-manyan malamai a hululu, sun jirkita addinin, sun murguɗa a taura, sun rubuta abin da ransu ke so, suna daftara mu mutane tafsiri. To duk sai na ainihin aka zo aka ce musu to ga sahihin addini, da gani za su gane in sun yi karatu, tun da sun yi karatu za su gane cewa lalle wannan daga Allah ne. To ya ishe su aya, sai imani ko kangara, ɗayan biyu, zaɓi ɗaya, ko ka imani ka tsira, ko ka kangare ka taɓe, ɗayan biyu ne. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wal injil wa uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Kuma ni mai gazgatawan abin da ya gabace ne na attaura da na attaura, wato dama kafina Allah ya aiko Musa ya saukar mashi da attaura, kuma annabawa daban-daban sun zo sun taba, sun daɗe suna kwakwafa muku attaura. To ni ma na gazgata attaura din. Kuma wala uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, kuma don halatta muku yansu abin da aka haramta muku. Da can an ce abu kaza haramun ne a wajen ku, yanzu in ce muku Allah da ya haramta muku yanzu ya halatta. Don Allah ta'ala ya saukar da doka, in ya ga dama yana iya cire doka. To shi a dokan haram da halas na wasu abubuwa da aka yi ma bani Isra'ila akan horo ne, yau akan horo ne. Domin muna cewa ainihin haram yana da nau'i iri-iri ne. Akwai abin da yake bisa sanin Allah da mutum ya san cewa in ya aikata zai cutu, la mahalata zai cutu, ko duniyansa ko lahiransa ko duka biyu, sai ya ce ya bari. To wannan ba za a dawo a ci mishi saboda mummuna abu ne. Yawa. Kaga duk wani abu mummuna in an haramta za a dawo a ce ya halatta? Har abada, tunda mummuna ne, kabih ne, mummunan abu ne. Amma akwai wani nau'in haramci wanda yake horo ne. Sun yi wani laifi sai aka ce daga yau kar ku sake cin tozo, ko kuma kar ku sake cin nama raƙumi, misali nake ba ku. To amma ba domin ba kyau ba, kamar yadda aka hana su kama kifi ranar Asabar masala, kaga horo ne, ba wai kamun kifi ranar Asabar mummuna abu ba ne, amma sai Allah ta'ala ya ce duk in gwada kuna ce ran Asabar kawai kama kifi. To haka nan su Isra'ilayawa ma annabawan su riƙa zuwa masa da dokoki a matsayin horo saboda wa'insu laifuffukan da suka yi, sai a ce to an haramta muku abu kaza, kuma abin tayyib ne, abu ne tsatsarka mai kyau, amma sai a ce ba su ci. Kamar an misali an hana masu kitse, aka ce ba za a ci kitse ba, saboda haka sai inda nama sai ya dinga za kwakwashi kitsen ya kawo. Amma kitse mummuna abu ne? Ba mummuna abu ne. Na ɓangare ne na nama, kuma dai lafiya lau, inda aka gasa kitse ko aka dafa shi lafiya lau. To sai aka ce masu kansu, har kuma an hana masu cin naman raƙumi. To cin naman raƙumi ba kyau? Wani kwanaki ma daga wani ana wani labari dangane da raƙumi a talabishin ne na kalla, ko a Siriya ne, wai sai suna cewa wai sun da Turawa ba su cin raƙumi, mu yanzu mu Laraba ma yanzu sun daina ci. Shin waye ka to shikenan kun cuci kanku. Amma raƙumi, nama raƙumi nama ne mai daɗi. Mutane da yawa sun ɗauka, mutanen mu da yawa suna da lokacin sun ɗauka wai nama raƙumi wai yana da tauri. Ka taɓa ci ne ka ji? Yana da taushi, ya fi na saniya taushi. To kaga sai aka ce masu kada su ci, ba domin cin nama raƙumi ba kyau ba ne, sai domin an hore su ne. To daga baya ana iya ce musu yanzu ku ci. Da wayansu nau'o'in kifaye a ce kifi kaza kar ku ci, kamar kar ku kama ran Asabar masara. To irin wayannan sai Isa ya zo ce iri kaza abu kaza da aka hana ku yanzu an yarda kuna yi. Shi ya ce wayansu abubuwan da aka haramta muku yanzu in halatta muku. Kaga ya zo musu da sauke musu kangi, wayansu kangi ne aka sa musu. Amma abin da yake mummuna mummuna ne, ba zai yiwu a ce a yi ba idan an haramta shi saboda muninsa. Idan matsala ta bukaci lalle ba za a yi ba saboda bai da kyau, to yana nan a bai da kyau kuma ba za a yi ba. Ba ana nufin ana halatta musu miyagun abubuwa ba ne, mummuna abubuwan da aka hore su masu tsarki wanda aka ci kada su yi, sai a ce masu yanzu kangi iri kaza yanzu an cire muku, Kaman ƙangin aikin ranar Asabat, hana su aikin ran Asabat, sai a ce yanzu kuna iya aiki ba damuwa Asabar, ko kuma hana su wa'insu nau'o'in abinci wanda masu suna da kyau abinci, sai a ce yanzu kuna iya ci, ire-iren wa'in. Waje itukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku wanda suke wannan maimaita ne, wato yana nuna cewa ayoyin nan da na kawo muku, wannan ya nuna da gani kun san cewa wannan aiki ne daga wajen Allah ba daga wajena ba, saboda ku imani da shi, ku bi ni. Yawa. Wannan abu ne daga wajen Allah, saboda haka ne ma ce fattaqullaha wa ati'un, ku yi da'a ga Allah ku bi ni. To na karanto muku karatu zu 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 zu, in muka je bahasin ruwaya wannan za mu yi kwanaki, amma dai shi kuma ruwayan bahasin ruwayi din lalle za mu tsintsinci wasu ne, mu tsatsallake wasu don suna da yawa. Duk muka don kawo ruwayoyi daban-daban akan fassarorin abin da muka karanta wanda aka samu daga a'imma suna da yawan gaske, amma dai zan karanto mana waɗansu daga ciki na abubuwan da na karanta mana insha Allah. A biyo mu bashin bahasin ruwaya insha Allah. Zan kammala mana abin da ban ƙarasa jiya ba. Bayan dogon huɗuba ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi na farkon Ramadan, mun kuma kawo faɗin jiya, mun kawo faɗin Imam Ja'far Sadiq dangane da abin da ya kamata mai azumi ya kasance, halin da ya kamata ya kasance azumi ya zama duk abubuwansa na azumi, da jinsa da ganinsa da harshensa da hancinsa da hannuwansa da ƙafafunsa da komai, duk gaɓaɓuwansa gaba ɗaya. To sannan kuma ya ce Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce kan min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa zama. Da yawan mai azumi ba shi da wani abu dangane da azuminsa banda kishi kawai, ya dai sha kishi, ma'ana bai da lada saboda ya ɓata ladan azumin nasa da wa'yansu ayyuka da aka hana. Wa kan min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa al'ana. Da yawa mai tsayuwa, tsayuwan dare sallah, bai da wani abu dangane da tsayuwansa illa kawai shan wahala. Ya sha wahala da ya tsaya tsayuwa da sallah kenan, sallar dare, sallar da mutane muka ce musu asham. To da filolin Ramadan ga suna. To da yawan mutane sukan sha kishi ne da rana su sha wahalan tsayuwa da daddare, ma'ana sun yi wa'insu abubuwa da suka tozarta ladan nasu, maimakon su tashi ladada su sun dai sha kishi kawai, sun sha wahalan tsayuwa. Habbaza naumul akiyas wa iftaruhu, ina ma baccin masu hankula ne da cinsu, wato ainihin irin wannan tsayuwa nasu, irin wannan azumi nasu da tsayuwansu na dare, to ainihin bacci da cin abincin wasu ya fi su malada. Kuma an roto daga Jabir wannan magana kenan, amma abin da yake nufi shine saboda sun ba su kiyaye azumin su da wa'yansu abubuwa da aka hana ba. An fahimta ai. Na'am, ba su ci ba, ba su sha ba, amma kuma sun yi wasu abubuwan da suka tauye ladan azumi. Kuma da daddare sun tsaya, amma sun yi wasu abubuwan da suka tauye ladan sallah. Ma'ana ke.
An samu daga Jabir bin Yazid daga Imam Bakir alaihi salam ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Jabir bin Abdullah: ya Jabir, hadha shahr Ramadan, man sama naharahu wa qama wurdan min lailatihi wa sana batnahu wa farjahu wa hafiza lisanahu la kharaja min adh-dhunubi kama yakhruju min ash-shahr. Yace ya Jabir, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ce ya Jabir, wannan Ramadana ne, wanda ya azumci yininsa, ya tsaya da wurdi na daransa. Ma'anan wurdi sallolin dare, tun da ƙari ne wanda aka saba ana ce abu wurdi in ana yakan zama zaunanne ana tafi. Kuma ya kiyaye wa sana batnahu, ya kiyaye cikinsa, wa farjahu, da farjinsa, al'auransa, wa hafiza lisanahu, ya kiyaye harshensa. Kaga a cikin azumi har da kiyaye harshe, yawwa. To in yi wannan, la kharaja min adh-dhunubi kama ya kharuju min ash-shahr, zai fice daga zunubi kamar yadda yake fita daga wata ne. Wato watan na ficewa, shi kuma yana ficewa daga zunubi. Jabir ya ce ya Rasulullah, ma ahsanuhu min hadith. Ya ce ya Rasulullah, kai wannan hadisi da kyau yake, wato na ji daɗin wannan. Faƙa Rasulullah sallallahu alaihi wa ma as'abaha min shurut, wa ma as'abaha min shurut. Ya ce wato in shi ya ce ma ahsanaha min hadith, wannan hadisi da daɗi. Ya ce amma kuma shi kuma manzo Allah ce amma me yayi wuyansa, wato wannan kuma yana da wuyan sharuɗa. Yawa, kafin ka samu wannan ladan kenan yana nufin sai ka cika sharuɗan kenan. Yawa. Mutane sukan bar abinci da abin sha, amma ba su ƙi kiyaye harshensu daga kalamai, su kuma kiyaye idanunsu daga gane-gane, su ƙi sauran gaɓuɓɓuwansu, sai ya zama ainihin sun tozarta ladansu. To akwai wani abin da na so in karanto mana tun farko farkon Ramadan, tun da ke muna farkon ne, ba laifi in na karanto mana. Wannan shine ihtijaj ɗin Ubay bin Ka'ab ga mutane bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda wannan ya faru a farkon Ramadan ne, a Ramadanan farko bayan wafatin manzo Allah ke sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ya nufin manzo Allah ya yi wafati ƙarshen safar ne. To kaga bayan 'yan watanni, tun da Ramadan wata na tara ne, to kaga shi kuma ƙarshen safar wata na biyu manzo Allah ya rasu. To kaga bayan 'yan watanni da rasuwansa, Ramadan ɗin farko aka ce Ubay bin Ka'ab ya miƙe, kuma ya ranar Ramadan ɗin ya zo farkonsa kuma Juma'a ne, Juma'an farko a Ramadan, kuma ranar 1 ga watan Ramadan. Sai ce ya ma'asharal muhajirin alladhina tabu'u mardatillah wa athna Allahu alaihim fil Qur'an. Yace ya ku jama'an muhajirin waɗanda suka bi yardan Allah kuma Allah ya yabe su a Alqur'ani. Allah ta'ala ya yabi al-muhajirun al-awwal. Wa ya ma'ashar al-ansar alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana wa athna Allahu alaihim fil Qur'an. Ya kuma jama'an ansar waɗanda ainihin ya sifata su da sifar da Allah ya sifata su da shi, yana yaban su, alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman wa yuhibbuna man hajara ilayhim wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Da Allah ya yabi ansar akan abin da suka yi, suka karɓi ansar muhajirin, suka zaunar da su gidajensu, suka yi muwasati da su, suka ma fifita su akan kawo kansu. To ya ce ya ku jama'an ansar da ma'an muhajirin da ansar wanda Allah ta'ala ya yabe su, tanasaitum am nasitum. Akwai bambanci tsakanin tanasi da nasiya da tanasa. Kun manta da gangan ne ko kun manta ne? Ka san wani lokaci mutum ya kan manta abu, ya ce ba ka ce ai na manta, wani ko da gangan ne sai ce na manta, nan ko bai manta ba, yana sane, ya ga daman ya manta ne. Wace to kun da gangan ne ko ka manta ko kun manta din ne? An baddaltum an guyurtum, ko kun canza ne, kun musanya. Wato kun san ni'iman da Allah ya, kun san abin da abin wasiyar manzo Allah, amma kuka fasa, wanne ne a ciki? Am hadartum am hadartum am alastum ta'lamuna, Am al to shike am khazaltum, ko kun tabar ne, wato kun tabar da wanda Allah ta'ala ya ce a taimaka da wasiyan annabinsa, ko shine kuka ce a kun yashe shi. Alastum ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qama fina maqaman aqama fihi Aliya? Ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya miƙe a cikin mu fa ya tsaye da Ali a ciki wannan matsayin? Faƙala ya ce, duk kuna ji, man kuntu maulahu fa hadha, yani Aliya maulahu, wa man kuntu nabiyahu fa hadha amiruhu. Man kuntu nabiyahu fa hadha amiruhu. Ya miƙe ya ɗaga hannun Ali ya ce, wanda zama ni shugabansa ne, to wannan shugabansa ne. Sai kuma manzo Allah ya ƙaje magana ta kar ma ya zama duhu, don sun ce maula yana nufin masoyi ne, kuma suka murguɗa wai yana annabi yana jalallacin Ali ne, ya ce wanda duk nake so Ali ma yana son shi. To kuma to man kuntu nabiyahu, wanda zan zama ni annabinsa ne, to wannan shugabansa ne, amir ɗinsa ne. Wanda duk na zama annabinsa, to wannan kuma shine amir ɗinsa. Alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala ya Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa? Ashe ba ku sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Ali, ya Ali, kai aure na matsayinka ka matsayin Harun ne ga Musa ba? Ta'atuka wajibatun ala man ba'di ka ta'ati fi hayati. Da'a gare ka wajiba ce ga bayana kaman ɗa'ata ina da rai. To, ɗa'an Ali bayan annabi kaman ɗa'an annabi ne annabi yana da rai. Alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala usikum bi ahli baiti khaira? A ce ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ina muku wasu ci da iyalan gidana ba, wato ina muku wasisi da ku alkhairi gare su, kyakkyawan mai gurbi kenan. Faqaddimuhum wala tataqaddamuhum, ku gabatar da su kar ku gabace su, kar ku wuce su, ku bi su. Faqaddimuhum wala tataqaddamuhum, ku gabatar da su kar ku gabace su, kar ku wuce su ba, ku bi su ne kar ku wuce su, ku ce su biyo ku. Wa amiruhum wala tata'ammaru alaihim, ku shugabantar da su ne kar ku shugabanci a kansu. Alastum ta'lamuna, wannan ku tuna fa shi Ubay bin Ka'ab ya miƙe ne a masallaci fa yana wannan magana, kuma duk jama'an muhajirin da ansar suna wurin, yana cewa ba kun manta ne ashe manzo Allah bai ce kaza ba? To da ya faɗi abin da manzon Allah bai faɗa ba, me za su ce mishi? Za su ce bai ce ba. Yana ga musu abin da suka sani, sun san manzo Allah ya faɗi wannan. Alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala ahlu baiti manarul huda wadhaluna ala Allah? Ashe ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce iyalan gidana su ne manarul huda, manar masu haskaka shirya kenan. Muna ce ma hasumiya wanda akan sa wuta domin a tashan jirage, in jirage sun hango su gano nan ne tashan. Daga nan ne ma ake ce ma wurin kiran sallah manar. Don a da can manar a bakin ruwa ake sa manar, ana ma yi a kan tudu duk mutane matafiya su gano inda hanya take. To su ne manarar huda, su ne masu haskaka shirya, ma'ana alamomin su ne masu nuna shirya. Waddaluna ala Allah, su ne masu shiryatarwa ya zuwa ga Allah.
Alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala li Ali alaihi salam anta al-hadi liman dal? Ashe ba ku san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Ali, kai ne mai shiryar da wanda ya bace ba? Alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala aliyun al-muhyi li sunnati wal muallim ummati wal qa'im bi hujjati wa khairu man akhalafu min ba'di wa sayyidu ahli baiti wa ahabbu an-nas ilai wa ta'atuhu ka ta'ati ala ummati. Ashe ba ku san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ba, ya ce Ali shine mai raya sunnata, shine mai ilmantar da al'ummata, shine mai tsayawa da hujjata, shine mafificin wanda na bari bayana, kuma shine shugaban iyalan gidana, shine kuma ahabbun, shine mafi soyayyen mutane ya zuwa gare ni. Da'a gare shi kamar da'a gare ni ne akan al'ummata. Alastum ta'lamuna annahu lam yuwalli ala aliyin ahadan minkum wa wallahu fi kulli ghaibatihi alaikum? Ashe ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai taba shugabantar da wani akan Ali ba a cikin ku? Wato bai taba shugabantar da jama'a Ali na cikin su ya ce wani ne shugaba Ali yana bin su ba sam, amma ya shugabantar da shi a kanku a yayin da ba yana. Alastum ta'lamuna annahu kana manziluhuma fi asfarihima wahid? Ashe ba ku san cewa masaukin su a wajen tafiye-tafiyen su in sun yada zangonni waje ɗaya suke sauka ba? Warti halihima wa anuhuma wahida, kuma da tashin su da saukan su da al'amuran su duk ɗaya ne ba? Alastum ta'lamuna annahu qala idza guyyibtu fa khalaftu fikum aliyan qad khalaftu fikum rajulan ka nafsi? Ashe ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce in na faku zan halibtar maku da Ali, wanto na faku da na barku kenan, na halibtar maku da Ali, na halibtar maku da mutumin da yake kamar ni ne. Alastum ta'lamuna anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa qabla mautihi qad jama'ana fi baiti ibnatihi Fatima salamullahi alaiha fa qala lana inna Allaha awha ila Musa ibn Imran an ittakhidh akhan min ahlika faj'alhu nabi an ittakhidh akhan min ahlika faj'alhu nabiyyan faj'alhu kenan nabiyyan waj'al ahlahu laka walada waj'al lahu ahlahu laka walada wa adharuhum min al-afat wa ukhallisuhum min ar-rayb. Fattakhadha Musa Haruna akhan wa waladahu a'immatu libani Isra'ila wa walduhu a'immatu libani Isra'ila min ba'di yahillu lahum fi masajidihim ma yahillu li Musa wa inna Allaha awha ilayya an to bani ka fassara wannan. Ba ku san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tara mu a gidan Fatima wata rana ya ce Allah ta'ala ya wahayi ya zuwa ga Musa ɗan Imran alaihi salam ya ce riƙi ɗan uwanka daga cikin iyalanka, zan sanya shi ya zama annabi, kuma zan sanya ɗansa ya zama halifa, zan ‘ya'yansa ma na zuri'ansu zama halifofi, kuma zan tsarkake su daga afat, daga dukkan abubuwan da ba za ci, kuma zan tsarkake su daga kokanto. Sai Musa ya riƙe Harun a matsayin ɗan uwa, sai ya zama ‘ya'yan Harun su ne shugabannin Bani Isra'ila bayan Musa, kuma su suke mai gurbinsa, su ne suke mai gurbinsa a masallatansu irin yadda Musa yake a wajensu. Wa inna Allah auha ilayya, in ji annabi sallallahu alaihi ci gaban magana ne, kuma Allah ya man wahayi ya ce da ni an ittakhidh aliyan akha ka Musa ittakhadha Haruna akha. Allah ya man wahayi ya ce riƙe Ali a matsayin ɗan uwa kamar yadda Harun ya riƙi Musa ya riƙi Harun a matsayin ɗan uwa. Wattakhadha waladahu waladan, kuma ya riƙi ɗansa ɗansa. Wato Allah ya sa Musa ya riƙi Harun a matsayin ɗan uwa halifa, kuma ɗan Harun a matsayin ɗan Musa. Faqad dahartum, sai kuma ya ce shi kuma wannan shi ma haka, faqad dahartum Dukhirtum kama dukhirat wuld Harun, kuma an tsarkake su kamar yadda aka tsarkake ƴaƴan Harun. Illa anni hatamtu bika nabiyina fala nabiyya ba'dak fahumul a'immatul hadiya. Sai dai ni, in ji Allah, na cika annabci da kai Muhammad sallallahu alaihi wa, babu annabi bayan ka, amma su ƴaƴan Ali nan su ne limamai masu shiryarwa. Afa ma tubsirun, ba ku gani ne? Afa ma tafhamun, ba ku fahimta ne? Amma tasma'un, ba ku ji ne? Durbat alaikum shubuhat, an yi rikirkita muku al'amura ne. Fa kana mithlukum kamathal rajulin fi safarin, kuka zama misalin ku kamar sun ne a wajen tafiya. Fa asabahu atshin shadidin hatta khashi an yahlika. Falaqiya rajulan hadiyan ila tariqi fasalahu alil ma. Kan mutum ne a cikin tafiya a dokan daji, guzurinsa ya ƙare, ya fidda rai a rayuwa, sai ya ga wani mutum, sai ya ce masa, "Zo nuna maka inda za ka sami ruwa." Faƙala lahu amamaka aina ne, ya ce gabanka ga idanun ruwa biyu nan, ahaduhuma maliha wal ukhra azba, ɗaya mai gishiri, ɗaya kuma mai garɗi. Fa in asabtar maliha dalalt, in ka je ka sha mai gishirin za ka ɓace. Wa in asabtar azba hudita warwai, in ka kuma sha mai garɗi ɗin, an shiryar da kai kuma za ka kashe kishi. Fa hadha mithlukum ayyatuha al ummatul muhmala, wannan shine misalin ku, ko wannan al'umma wadda ta wawaita al'amari kamar yadda kuka raya. Wa ayyamul lahi ma amaltum, kuma wallahi ba jinkiri ku kun sani sare ba ku so ba ne. Laqad nasiba lakum alamun yahillu lakum al halal wa yahrumu alaykum al haram. Allah ya sa muku alami, an sa muku alami wanda zai halatta muku halal, ya haramta muku haram. Law at'amatumuhu mahtalaftum, da kun bi shi da ba ku sassa ba. Wala tadabartum, da ba ku tadabaru, to wannan baye ne a gaba ya ce wani kaza wani kaza. Wala taqataltum, da kun ba ku yaki juna ba. Wala bari'a ba'dukum min ba'd, da wa'insu ba su yi ma wa'insu bara'a ba. Fa wallahi innakum ba'dahu la mukhtalifuna fi ahkamikum, wallahi kuma bayan shi za ku sassaba akan hukumce hukuncen ku. Wa innakum ba'dahu lanaqidu ahda rasulillahi sallallahu alaihi wa kun bayan shi wallahi za ku warware alƙawarin manzo Allah. Wa innakum ala itrati la mukhtalifun, kuma ku kun saba akan tsatsansa, gidansa, ƴaƴansa. In su ila hadha an gairi man ya'lamu afta bi ra'ayi, in an tambayi wannan dan abin da baya son mai faɗi ra'ayinsa. Yaquluna faqad ab'adtum wa tajaraytum wa za'amtum al-ikhtilaf rahma. Gashi yanzu kun nisanta abuwa, kun ƙetare iyaka, kuma kuka ce wai sassaɓawa rahama ne. Haihat, tam ba zai taɓa yiwa ba saɓani ya zama rahama. A bar kitabu zalika alaikum, littafin Allah ma bai yarda da wannan ba a gani. Ya qulu Allah tabaraka ta'ala wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'd ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Inda sassaɓa rahama ne da sai an ce wala takunu kalladhina tafarraqu wa ikhtalafu, kar ku zama shige kamar mutanen da suka rarraba suka sassaɓa bayan bayanai ya zo musu. Sai aka ce mene? Wa ula'ika lahum azabun azim, wayannan azaba mai raɗe da jiran su yana nan. Mu za mu karanta a suratu Ali Imran, muna yana nan tafi. Sannan kuma an ba mu labarin sassaɓa, ya ba labarin sassaɓawan ku, ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Ba za su gushe ba mutane suna sassaɓawa sai wanda Allah ya rahama gare su. Wanda zalika halaqahum, domin rahama ce ma ya halicce su, ba don sassaɓawa ba. Wanda zalika ai lil rahmati, ya halicce su domin rahama ne. Wa su ayi rahama? Wa hum alu Muhammadin sallallahu alaihi, su ne rahama ne. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. To fa hadisin na da tsawo, ko in yanke muku ne na cika muku wani lokaci, bari in bar shi kawai, zan ƙarasa insha Allah. Wannan mutane mutum ya ce to tafsirin wace aya kake? Ka gama ga ayoyi sun zo, alhamdulillah. Tafsiri ne muke na ayoyin da mutane suka shiga ma mutane duhu.
Wanda ya sa suka sassaɓa. Dalilin sa ga yanzu wannan kaji ana wannan ana ta malƙodiyo da ayan Allah, wannan ya ɗauki aya ya gabas da ita, wannan ya yamma da ita, wannan ya kudu da ita, wannan ya arewa da ita, wannan ya harba ta sama, wannan ya zur ya faɗa rami da ita, wannan ya birgiman hankaka da ita, wannan ya tsallan kwaɗo da ita. Duk wai ayan ƙwara ɗaya ana fassara ta, kowa abin da ya ga dama yake faɗi wa alƙur'ani ke faɗa. Saboda mene? Ba inda aka ce a ɗauko ilimi suka ɗauko. Da inda ake ɗauko ilimi ne magana ce ƙwara ɗaya rak. Insha Allah za mu ɗora akan wannan magana na Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu insha Allah gobe. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفناه، وما عرفتنا منه فحملنا، وما جهلناه فعلمنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.